Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar sojan ruwa ta tabbatar da koren Seaman Abbas Haruna. Sojar da hukumar sojin Najeriya ta kora ta musanta binciken rundunar sojan. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Da safiyar yau Juma'a ne labarin sojan ruwan nan mai suna Seaman Abbas Haruna da mai ɗakinsa ta fallasa irin ukuba da yake ciki na tsawon shekara 6 ya sauya bayan sojan da mai ɗakinsa sun bayyana a tashar Brekete Family. Mai ɗakin nasa da ya Husaina cikin rawar murya da kuka ta shaidawa tashar cewa sun kore shi, sun fito da shi daga gate. Ko sun ɗauka bana son mijina ne, Allah ya sa haka ne mafi alheri. Ko ma dai me suka yi masa, ina son mijina. A nan ne Seaman Abbas Haruna ya tashi ya kama mai ɗakin nasa yana rarrashin ta, inda ya karɓi abin maganan yana mai cewa ni kan ba na ce ki haƙuri ba, kullum kina kuka ina baki haƙuri, kuma na ce ki haƙuri, in ji Seaman Abbas Haruna. Kafin nan sai da Husaina ta yi wa al'umman Najeriya godiya kan yadda suka tallafa mata har aka kai ga sakin mijin nata. Sai dai yanzu abin da 'yan Najeriya ke son sani shine ko an saki sojan ne kuma zai ci gaba da aikinsa, ko kuma an sake shi tare da sallamarsa daga aikinsa. BBC ta tambayi mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Tukur Kusau, dangane da kowane hali ake ciki kan sallamar sojan. Jiya aka sake shi sannan kuma aka kore shi daga aiki, inji Brigadier Janar Tukur Kusau. Bisa al'adar aikin soji da ma sauran ayyukan gwamnati a Najeriya, idan aka kore mutum daga aiki to ba za a bashi hakkokinsa ba. Kotun soja ce kaɗai ke da hakkin korar mutum daga aikin soja a Najeriya. Yanzu abin jira a gani shine sakamakon bincike da rundunar tsaron ƙasar ta ce za ta yi dangane da batun. Dama dai babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sha albashin yin bincike kan wannan batun. Seaman Abbas Haruna dai ya ƙwace shekara 12 yana aikin soja, kamar yadda mai ɗakin nasa Husaina ta bayyana cewa yana cikin sojojin ruwa na 21 AK, abin da ke nufi ya fara aiki kenan a shekarar 2012. Sojar da aka kore ta daga aiki Akunyele ta musanta rahoton binciken sojin Najeriya. Kwanakin baya Ruth Akunyele, soja da ta yi tonon asiri kan zargin wasu shugabanninta da suka yi ƙoƙarin cin zarafinta ta hanyar lalata da ita, cikin su har da soja mai suna Kanal Aibi Abdulkarim. Mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya Onyema Nwachukwu ya sanar da korar jami'ar daga aiki bayan gudanar da wani bincike akan zargin lalata da ita, inda suka bayyana kalaman matashiyar a matsayin karya da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ke damunta. Sai dai ta musanta zargin tare da neman in har da gaske ne su nuna wa duniya sakamakon bincike da ke nuna cewa ba da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ta bayyana hakan ne a hiranta da gidan talabijin na AIT. Labarin zargin Ruth ya haifar da muhawara mai zafi tsakanin tare da buƙatar ganin an bi mata haƙƙi, kuma cikin waɗanda suka shiga sahun gaba wajen buƙatar binciken har da ma'aikatar mata ta ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.